Shayi nan ma irin na da ne, wallahi su za su gano kana jin fitsari, za su ce aji aji, haka kawai za su yi ma'i. Wallahi tallahi su za su gani. Abubuwan da kai fa in ka zo gabansu suna gani. Ai sufancin na yanzu babu shi kwata-kwata. Babu sufanci sam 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 sam. To sufi yana gaba da ɗan uwansa? Sufi bai ma fi ƙarfin zuciyarsa da gaba ba, shi ne aikin farko na sufi ma ya danna zuciyarsa ya fi ƙarfin shaiɗan. Gaba kwa shaiɗan ne. Ba ka fi ƙarfin zuciya ba kana gaba, ina magana sufantaka take? Ai daga sanda kake gaba ma kai ba sufi ba ne. Ba abin da ya haɗa sufanci da gaba. Baka iya mallakar zuciyarka ba, an ce laisa shadidu man galaban nasa, ba jarumi ba ne wanda ya fi ƙarfin mutane kai ka iya gaba. Innama shadidu jarumi man galaba nafsahu, shine wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa. Tana cewa yi gaba kana hana ta, tana kiwa ne ta kana hana ta, amma kai kake cewa a kiwa ne, kai kake cewa ai gaba da wani, kai kake jin haushin wanda bai taya ka gaba da wani ba. Ina magana sufanci yake? Mutane ban san sufanci ba, wallahi ban san shi ba. Tauhidi tafarrudi wata jiridi tafarrudi ne. Sufanci ai ba in lokacin malam ne, ai duk koran muridan ma na wannan zamanin zai ya zaman sa, dan zai zama in dai shehi zai tarbiya ba a zama a haka ma muridai suke, ai ba amfani a musu tarbiya ke. In ma kama ban magana sufancin a duniyan can ma mun zama ma mu ne zero yanzu a duniyan can ma. Abin da kai ce mutum ba zai dinga kallon kansa yana ɗauko hotonsa yana duba kansa ya gaya yake ba. Jama'a ku duba ku gani. Zaɓe aka a kwankwasiyar baya, Ganduje da Profesa Hafizu suka ci gwamna da mataimakin gwamna, ba haka haka ba? In ka tashi ka ce gwamna ɗan ba ruwanmu, mataimaki ɗan me? Hafizu ɗan me? Ina magana addini, mataimaki ɗan me? Tijjaniya ma ƙololuwan gidan shehantakar Tijjaniya, gidan Shehu Abubakar ɗan Gwaggo. Babban shehi ne Shehu Ibrahim, yana cikin wanda ya soki Shehu Ibrahim a gidansa. Duk gaba yake da shehinan Tijjaniya nan da kake gani, shi Shehu Abubakar ɗan Gwaggo ɗin. Ɗansa ne mataimakin gwamna, da aka tashi aka ce an samu saɓani tsakaninsa da gwamna, mai aka ce? Aka ce a cire shi. To da aka cire shin wa aka sa a maimakonsa? Shi kuma gawuna ɗan menene? Da ɗan Tijjaniya ya tafi, wa ya maye gurbin kujerar 'yan Tijjaniya? Hafizu ya tafi ba Tijjani, Gawuna ba Tijjani ya maye gurbinsa. Sannan idan aka samu nasarar zaɓe yanzu wanda zai zama gwamna ba Tijjani ne, shi ma daga gidan ne shehinan ɗariƙar Tijjaniya, shehinan fairama ne shi. An fahimta? A baya kuma a ɓangaren Izala ɗan baƙi ya yi shekara nawa? Yanzu inda jami'a suka samu su ma suka yi wannan sun yi shekara nawa kenan, kuma sun yi 8 a me mataimaki. To kai baka tunanin ko ɗan takarar mataimakin gwamna baka da shi. Kawai sai shagala da junanka, ka ɓata wancan, ka wulaƙanta wancan, malami ba zai taso ba mai haske da zai bunƙasa ɗari agu, sai ku ci a abokin rigima ku ne. Makaddami ba zai yi haske a unguwa ba, ya haɗa halka ta haɗu da ci a baya biyayya. Kullum wanda zai yunkura abin kuma sai a ɗauke shi sai a buga shi a ƙasa. Sai an nemi wa zai tura motar, an nemi hannun a rasa, kenan ya ake so a zama. Ba mu da kowane ɗan takarar mataimakin kai ba ma mataimakin gwamna ba. Ka yau ƙasa, famanan sakatare ba mu da shi a Ƙadiriya. Famanan sakatare PS ba mu da shi. A jiha, ballantana kuma ka koma ka ce tarayya, a jiha ɗin nan ba mu da shi. Ballantana ka ce tarayya. Zamani ne na shugabanci da mulki, ba ka da wakilci a cikin shugabanci, a duk wani abin da za a yi naka ka san ba zai zo daidai ba, kullum za ka dinga koma baya, kana koma baya, ana danne ka, ana danne ka, wata rana in ba kai wasa ba, la ƙaddar Allah ba a fata ka sai an neme ka a rasa. Dan duk wanda ya san in ya biyo wannan hanyar ba shi da wani shugaba, bai da wani ƙarfi a kowane ɓangare, ba shi da wani tallafi, bai da tallafi a harkar ya samu aiki ko harkar karatu ko kasuwanci ko mai, A wannan rayuwar ta duniyar nan da yanzu idan mutane ya koma ya za su rayu, wata ran sai an ce wa zai yi wannan layin, yana a'a ga inda suke da gwamnati, in na tafi za a taimaka mu. Amma su mutane ba wannan abin sai ana tunanin ya za abin nan ya haɓaka, ku ƙadiran ku ɗaukaka, ku yi izza. A'a, su wasu daƙiƙai wanda ba su waye ba suna a'a ya za a mummutsike abin, ya za mu mummutsike abin. Ba ka da wakilci a ko'ina. A nan magana jiha muke, irin jiha irin ta Kano inda shugabancin Ƙadiriya ke, ina kuma ana magana kuma wato gwamnatin tarayya. Yau ba a fi sati 6 ba, a jarida Premium Time na gani, railway ɗin Abuja an ɗauki an biya wasu mutane kuɗi na security miliyan 700 da ‘yan kai. Kuɗin security gashi na a Premium Time, wai security radio ɗin ma fa an rufe ta ba ta aiki tun daga wannan tashin bamɗa, amma an ba wasu wai miliyan 700. Gwamnatin tarayya tana so ta taimaka musu saboda su taimake ta, ta ba su miliyan 700. Kamfanin da aka bawa, kana yin gwagwalin ga sunan kamfanin nan zaka gani. Shugaban kamfanin shine shugaban Izala na Najeriya na ƙasa gaba ɗaya. Kuma kamfanin kansa shi kansa ba su yi updating sun sabunta lasisinsu ba, wanda a ka'ida kwangilar da aka ba su haramtacciya ce tun da ba su sabunta lasisi ba. CAC ɗinsu tana nan outdated ce, it's not updated, amma an ba su miliyan 700 su gina aƙidarsu, su gina mutanensu, su ƙarfafi kansu. Wanda kuma haka mai kyau ne, mu ma da za mu samu matsayin da za mu dinga samun irin wannan. A ba su, a ba mu, a ba wa waninmu, ba laifi ba ne. Amma sai dai waninmu ne za su samu, waninmu ne za su ƙarfafa. Mu kuma aka ban mu da shi, ina labarin rigima. Shi kenan aikin ka ƙara rayuwarka a rigima. Ba ana magana ya za a ci gaba. Kai kana ta ya za a yi karwa na ya ɗago, ya za in riƙe in danna wani, wani muƙaddamin nan yana da ƙarfi, ya za in fasa zawuyarsa. Muƙaddaman su buɗe zikirin a ƙi zuwa ma a taya su, ana ganin ba su isa ba ma an taya su kamar girmama su aka. Duk ɗan Ƙadiriya sun sa wa kansu wani rawanin girman kai, kowa jin sai yake in ba aka bar ba ba zai wa wani biyayya ba. Muƙaddamin ku a unguwa ku kare na shi. To ku dinga tunanuka, mu ba a wannan wuraren muke ba. Tuni tuni yanzu a yadda daman nan ba ta bai ƙarfi ba. Mu kutsa nan, mu kutsa nan, mu kutsa nan, sama da mutum 10 duk mun ƙoƙari mun ga sun samu wuraren zama a cikin gwamnati. Muna da wasu a Karota, muna da wasu a Hizba wanda su ba su ma ofis ba ta gama tabbata ba, ta Malam Magaji ma tana ciki na. Da 'yan Karota a ciki bai zo ba, ɗayan yana nan shi ta ma sun jima suna aiki. Ga malaman jami'a nan, ga Dakta nan, ga ɗaya daktan da yake jan baki, duk ni na tafi na je na nemo musu bekan da za su zama su yi aiki a wurin. Da yawa da yawa su Malam Bashir Dan Musa duk na kai su hukumar tace fina-finai. Su Malam Baya a yagi duk na kai su halifansa hukumar tace fina-finai. In dai aka samu dama muna yin mu ga mun yi ƙoƙarin ya za a iya zama Muhammada ba su taɓe ba. To so muke duk Muhammadi ya zama haka, ka taimaki ɗan uwanka. Saboda wani ba zai taimake shi ba saboda Muhammadiyin. To kai in ka samu dama baka taimake shi ba zai taimake shi. Daura aka yi ta 'yan Libya ana ba da 800, su kuma a sannan za su ba da 10,000. Buhun shinkafa yana 500. 10,000 nan kamar 500,000 ce ta yanzu. Da aka zo an soma abin daular nan an ba da na wata na ɗaya, wata na biyu za ka cewa an samu matsala tsakanin su 'yan daular 'yan Libya ɗin da ɓangaren Ƙadiriya. Ga kuma mutane sun sha wahala sun yi jarabawa a jami'a ta daura sun ci. Kawai sai suka dinga koma list ɗin 'yan Tijjaniya suna a shigar da su ta list ɗin 'yan Tijjaniya. Duk haka aka. To mu ya za a yi a ci gaba nasara, mu haka muka gino, mu ban gino akan in ruguza wani ba ko in rusa, a'a ni na gina akan ta yaya wani za a gina wani, ni a haka nake.
Ni a haka nake tunani na. In tunaninka ba irin wannan ba ne, to tunaninka ba irin nawa ba ne. Ni ka ji irin kalan nawa tunanin ga yanda yake. Duk wanda ka gani yana shan wahala ina kallon sa yana raina, wallahi so nake dama ta zo in ce masa zo ga abu kaza. Damar ce kanta zai ga an jima an wahala ba ta zo ba. Amin saboda annabi. Amin saboda annabi. Yanzu yaushe za mu samu ɗan takarar gwamna? Yaushe za mu samu? Sai yaushe? Ila mata. Kuma wallahi ina gama ko da ɗan Ƙadiriya in ba su mulmule ba, wallahi da zai fito wasu a Ƙadiriya sai sun yaƙe shi. Wallahi kaga takarar gwamna ce ko in ji za ce ya ɗan Ƙadiriya ne, to wasu sun nemi ya za a yi su sa waigi a takarar tasa. Amma Wahabiyawa gaba ɗaya suka zaɓi Shekaru. Kuma zai wahala a wannan karan ba Tijjana gaba ɗaya za su zaɓi Gawuna ba. Sun san ciwon kansu, to ai haka kuma ya kamata ai. Allah ya mana lutufi. Wane ne? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falah. Qad qamatis salatu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahumma inni a'udhu bika wa dhurriyyatahu minash shaitanir rajim. Allahumma inni a'udhu bika wa dhurriyyatahu minash shaitanir rajim. Allahumma inni a'udhu bika wa dhurriyyatahu minash shaitanir rajim. Allahumma inna as'aluka lahu ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa barakatan mustamirra wa auladan salihin. Umran fi hidmati Allah tawila fi sihhatin wa afiya wa na'man min Allah dafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin smita najatu wujud ومستوى جدود جود وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Sai a kikkewa an samu karuwa wajen takwara, kuma an sa masa sunana. Allah ta'ala ya raya mana shi. Allah ya sa ya zama kamar bazul layil ashabu, ya zama kamar gausul layil azam, ya zama kamar mai sunansa. Allah ya sa musulunci ya alfahari da shi. Allah ya sa al'umman musulmi ta alfahari da shi.